Danna subscribe domin samun shirye-shiryenmu a kan kari. Mun gode da kulawar ku.
Jerin sababbin fuskoki wanda za su fito muku a ci gaban shirin Labarina. To jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, sannunmu da saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Idan ba ku manta ba, shiri na Labarina shiri na mai dogon zango wanda ake haska shi a Saira Movies da kuma Arewa 24, wanda ya ɗauka hankula matuƙa. Duba da irin shawarwari wanda Rukayya take ba wa Sumayya, hakan yakan sa takan tsallake daga cikin wasu daga cikin wato haɗarurruka wanda takan tsallake da ƙyar. Idan ba ku manta ba, a baya ana tunanin cewa Sumayya shin Lukman ne za ta aura ko kuma Mahmud. Idan muka yi la'akari da kasancewar Sumayya ita take ƙaunar Mahmud, amma shi ba son ta yake yi ba. To kuma duk da dai daga baya yakan koma ya faɗa soyayyanta kamar yadda ya fara a yanzu. Babban matsalan ba ma a nan take ba. Duk wani mai bibiyan wannan shiri tun daga farko ya san cewa tsakanin Sumayya da Mahmud babu aure, samsam babu aure tsakaninsu, eh ƙwarai. Domin addinin Musulunci ya haramta auren wanda ya kasance babanku ɗaya. To sakamakon wannan al'amari ya sa masu kallo da masu sauraro ba sa tunani ko kuma ci gaba da yin tunanin cewa ko Mahmud zai iya aurenta. Eh ƙwarai, saboda fim ya riga ya gaji haka. Wani lokaci za ku samu cewa sai an zo kamar za a yi abin da ba halal ba. Yayin da kuma abu yakan kama sai wani sanadi ya gifto, kamar misali a ce Mahmud ya zo yana neman aurenta, kuma sannan ta yarda ta amince ta watsar da komai. To idan kuma daga baya aka zo za a shirya fim ɗin gaba ɗaya, in dai ana so ya tsare, to ba za a bari a auren ba. Idan muka bar wannan magana muka dawo fannin Lukman, za ku samu cewa irin soyayyar da Lukman yake mata har ta yi mai wulaƙancin da ya isa a ce ya bar ta. Amma saboda Bahaushe ya yi gaskiya, ya ce soyayya gamo ne na jini, hakan ya sa Lukman ya jure duk waɗannan wahalhalu da take ba shi, har gashi daga baya ya zo ta fara son shi. Eh ƙwarai, mahaƙurci mawadaci. Amma ba a nan gizo ke saƙa ba. Idan ba ku manta ba, a gidan su Lukman bayan an zo ya samu ita wanda take matsayin babarsa ce, wato yayan mahaifinsa, wanda ya tabbatar mata da cewa in dai ta zartar da wani abu a cikin wannan familin su, to ya riga ya zartu. Eh ƙwarai, ta faɗa masa haka, sannan kuma shi ma ya tabbatar da haka, shi yasa ya faɗa masa Sumayya. Amma kuma abin baƙin cikin shi ne yaƙin da ya ɗauki Sumayya ya kai ta, maimakon a yi mata tarba na babban baƙuwa wato sirka, sai kuma ya zamana cewa an watsa mata ƙasa a ido. Irin kulawa da ya kamata a ce an bata bata samu ba. Hakan ya sa ta fusata, suka fita da gaugawa da ita da wato aminiyar nata Rukayya. Wannan al'amari ya dagula lissafin mai kallo da mai sauraro gaba ɗaya, domin kusan za a iya cewa bai zama dole a ce Sumayya Lukman ya same ta ba, duba da ganin cewa irin yadda Daso, wanda ta kasance ita ce babarsa kuma mai faɗi a ji, ta nuna gaba ɗaya ba ta ƙaunar ta inda a matsayin surka ne. Eh ƙwarai, domin ta nuna mai cewa idan da a ce a matsayin wanda yake son ta da waƙanta ne, to za su iya ƙara mara masa baya, domin ita ma tana matuƙar son waƙanta domin tana basira. Amma kuma ko da ya kawo mata cewa to ita ne yake son ya gabatar, sai ta canza mai fuska gaba ɗaya, kuma ba ta yi mai kawaici ba ma, ta nuna cewa fa gaba ɗaya wannan al'amari ba zai yiwu ba, domin kuwa ita ta tabbatar mai da cewa ita Sumayya ba ta mata ba, kuma sannan ba za ta iya haɗa alaƙa da mawaƙiya ko wanda take aikin fim ba. Turƙa shi, wannan al'amari kam ya zo da rikita-rikita a cikinta, domin ko a wannan season ɗin za a sha mamakin wani al'amari da zai faru, domin ko in ba a yi hankali ba to za a iya ganin wani abu wanda mai kallo da mai sauraro ba zai so ba, domin babu wanda zai so a ce Lukman ya rasa ta, domin kuwa ya riga ya daɗe yana zirga-zirga da abubuwa a kanta. Turƙa shi, wata sabuwa. Idan mun koma ɓangaren Laila, za ku samu cewa kusan ta zubar da makamanta. Yanda aka san Laila da jan aji da shan ƙanshi yanzu babu, ba don komai ba sai irin soyayya da ta yi ma Mahmud mai tsanani. Hakan ne ya jefa ta a cikin wannan al'amari. Sannan kuma ga shi duk da dai tana basarwa, sannan kuma tana nuna cewa duk wasu abubuwa da take yi da wahalhalu da take yi saboda neman shi, ba wai saboda soyayya ba ne, a'a, ta nuna cewa ita ma tausayinsa kawai take yi, kamar yadda ita ma Sumayya ta ɗauki nauyin nemo shi, inda take ba wa abokin shi Kuɗi domin ba don komai ba ya ringa fita gari gari yana neman shi. Tab, lallai Mahmud ya zo da farin jini. Kalli yadda 'yan mata suke washe da kansu a kan shi, shi ko gashi nan tuni ya je yana kan tarwatsa rayuwarsa, domin kuwa ba dole ne ya zamana cewa ya dawo yadda ya kamata ba, domin duk wanda ya riga ya saba da shaye-shaye, to musamman irin yadda Mahmud ya ɗauka abin da gaggawa kuma da zafi, to lallai irin wannan shaye-shaye takan mai illa da tasiri a jikinsa, ta yadda ko da ya so yana so ya bari kai tsaye bai zama dole ya iya bari ba. Tab, aiki a gaban ki Laila, domin kuwa Mahmud ba zai auri Sumayya ba, saboda gaba ɗaya babansu ɗaya, babu aure tsakaninsu. Ita kuma Laila gashi kina ƙaunarsa, to duk da ma ko da a ce yana ƙaunar ki ya dawo ya natsu, to amma ai matsalar yana wurin mahaifinki, domin ba don komai ba sai saboda ganin cewa shi mahaifin Laila baya son Mahmud, ba wai kuma so ne wai irin na ƙiyayya da ake tunani ba, a'a, baya son sa ne ba don komai ba sai saboda yana zargin cewa Mahmud ba ɗan halak ba ne. Hakan ya sa yake ƙaurace masa, sannan kuma yake wato ƙara nesanta shi tare da ‘yar tasa. To ina kuka furo min oga ne Alhaji ɗan gidan Rumfa Shashirgi, wato Baba ɗan Audu. Baba ɗan Audu fa tun da ya zo ya riga ya yi wawura kuɗi a wurin Laila, bata ƙara ganin ƙafan shi ba, har sai da aka je aka wato samu gumurzu tsakanin shi da Rumfa Shashirgi, suka amshe wannan miliyan wato 500,000 da ta bashi da wasu abubuwa a hannun shi. Sakamakon haka suka sake shi. Amma da yake Baba ɗan Audu bai da kunya, haka nan ya zaro ya zo wurinta saboda yana tunanin zai ƙara samun wani abu. Ko iko sai Allah surukan zamani, wai siriki ne da tambayan surukarsa wai kuɗi. Allah ya kyauta. Lallai wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango ya zo mana da wasu abubuwa na mamaki, sannan kuma ya zo mana da abubuwa na ban al'ajabi da almara. Kar dai ku bari a baku labari a wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka. Idan wannan ya kasance shine farkon ziyaranka a wannan tasha tamu mai albarka, muna roƙonka da ka dangwala mana abin duniya, kana ka danna ƙararrawar sanarwa. Menene abin duniya? Subscribe muke nema, sai ka danna mana ƙararrawar sanarwa. Hakan ne zai sa da zarar mun sake muku ƙayatattu kuma ingantattu nishaɗantattun bidiyoyinmu za ku samu a kan kari. Muna godiya da irin yadda kuke bibiyan mu a kullum kuma a koda yaushe, sannan kuma don ku muke yi ba don wani ba. Idan babu ku babu mu masoya. To muna godiya da ziyara. Allah ya yi ba mu alkhairi, amin summa amin. Kar dai ku manta, wannan tasha taku ce. Mu kwana lafiya.